بسم الله الرحمن الرحيم. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan babban masallacin Juma'a da ke nan Life Camp, birnin tarayya Abuja. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 11 ga watan uku, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Suratu Gafir.
Sabuwar sura da muka shiga. Ana rama ko zaka tuna mana inda muka kwana?
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allah ya ce fada Allah, ku kira Allah a mukhlisina, kuna masu tsarkake lahu dina, addini a gare shi, walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Anan da aka ce ku kira Allah, malamai suka ce ya ƙunshi abu guda biyu: ya ƙunshi du'a wa mas'ala, ya ƙunshi du'a wa ibada. Idan za ku bauta wa Allah, ku bauta wa Allah madaukin sarki shi kadai, kada ku haɗa shi da kowa a wajen bauta, ko da kafirai ba sa so. Haka idan za ku yi addu'a, ku yi roƙo, ku roƙi Allah shi kadai, du'a wa mas'ala kenan, ko da mushrikai ba sa so. Addu'a abu ne da yake da muhimmanci a addinin musulunci. A Islam addu'a ibada ce. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ma ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addu'a mukul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. Kenan musulmi ana so ya rinƙa yin mai, ya rinƙa yin addu'a. Ki yi wa kanki, ki yi wa iyayenki, ki yi wa mijinki, ki yi wa 'ya'yanki, ki yi wa 'yan uwa, ki yi wa sauran masoya, ki yi wa al'ummar musulmai baki ɗaya. Na'am, ba laifi ne wani ya miki addu'a ba, ba laifi ne ki roƙi wani ya miki addu'a ba. Islam ya yarda. Amma wannan ba hujja ne na ke ba kya yi saboda kin dogara ana yi miki ba. Abin da ake so, ke kina fafatawa, kina yin iya bakin ƙoƙarinki. Sannan idan kika samu wani da zai ƙara miki addu'a, ki ce wani ma ya taimaka miki. Sannan wanda zai miki addu'a nan ba sharɗi ne sai babban malami ba, ba sharɗi ba ne. Tana yi wa ‘yarki ce, tana yi wa ɗanki ne, tana yi wa mijinki ne, tana yi wa babanki ne, tana yi wa mahaifiyarki ce. Mahaifiyarki ita kaɗai ta yi miki addu'a ya fi a tara duk limaman Abuja su miki addu'a. Mahaifinki shi kaɗai ya miki addu'a ya fi a tara duk limaman Abuja su miki addu'a. Addu'ar da zaki wa ɗanki Allah yana karɓa. Kenan wanda zaki roƙa ya taya ki da addu'a ba tarin iliminsa da karatunsa ke da muhimmanci ba, tsoron Allahnsa da kamanta biyayya ga Allah shi yake da muhimmanci. Saboda haka duk wani wanda kika ga kina masa kyakkyawan zato cewa wannan yana da alaƙa mai kyau da Allah, to kina iya roƙonsa ya miki mai ya sa ki cikin addu'a. Ban sani ba ko an gane wannan.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah rama ya karanta mana aya. Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu. Abun sani kawai Allah yana karɓan addu'a da ibada minal muttaqina, daga masu takawa ne. Kenan mai takawa da Allah yake karɓan ibadarsa shine wanda Allah yake karɓan addu'arsa. Ƙa'ida ta gaba, idan wani zai miki addu'a ba jinga yake yi ba, ba jinga Ake yi ba.
ake yi ba.
Ita addu'a ba ju'uli ba ne. Nake ce ana gafarta malam asani a cikin addu'a.
Da babu dama ya ce ba matsala, za a ɗau mataki 25,000. Wannan ɗan damfara ne, ba malami ba ne. Ɗan 419 ne. Ana taya addu'a don Allah ne a babin ‘yan uwantakar musulunci. Ban sani ba ko an gane wannan. Domin idan mutum ya ce zai miki addu'a amma ya ce ki kawo 50,000, to idan addu'a ba ta karɓu ba, dole biya ki kuɗinki. Dole me? Babu ƙira mai ci gawayi. Dole ya dawo miki da kuɗinki. Domin kwangila ce aka yi, tonon rijiya ne, in ba samu ruwa ba sai ya kaga, sai a dawo miki da kuɗinki. An gane wannan? Na'am. In roƙi wani bawan Allah ya mun addu'a kuma sai in yi sadaka. Wannan daidai ne, ƙwarai da gaske daidai ne, abu ne mai kyau. Kin roƙi Allah kenan ta hanyoyi guda biyu. Ga addu'a kin roƙi wani ya miki. Sannan ga kuma ki at-tawassulu bi amali salihah. Bayan ki at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih. Kin yi tawassuli da addu'ar mutum na ƙwarai. Sannan kuma kin sake yin sadaka, ita ma ibada ce. Sai kika sake kuma yin tawassuli da wani aiki na ƙwarai da kika aikata, shi ake cewa at-tawassulu bi amali salihah. Wannan ya halatta. Idan zan ba da sadakar, dole sai wanda ya mun addu'a shi zan ba sadakar, ko kowa ma yana iya bashi? Ba dole ne sai wanda ya miki addu'ar ba. Duk wanda kika ba sadakar ta yi me? Ta yi. In wanda ya wa addu'ar kika ba, ta yi, inda niyyar sadaka ne. In ma ba shi kika baiwa ba, ta yi, matuƙar da niyyar sadaka ne. Saboda kina so ne ki ƙara yin tawassuli da sadakar da kika yi domin ƙara neman kusanci da wa? Kusanci da Allah madaukakin sarki. Ban sani ba ko an gane waɗannan ƙa'idojin a wajen addu'a. Yadda ake buƙata kenan. A lokacin ne zaki ga addu'ar ki Allah ya sa mata albarka, Allah ya karɓa. Magabata ba sa wasa da addu'a. Duk mai sakaci da addu'a, to addininsa ma yana da matsala. Ya za ku gane wannan? Farko addu'a, maɗaukakin sarki Allah ya ce, "Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman."
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
A cikin suratul A'raf kuma sai ya ce, "Walillahi al-asma'ul husna."
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
A cikin suratul Baqara sai ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni."
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ya sake cewa, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum."
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Duka waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana suna kwaɗaitarwa ne zuwa ga yin addu'a. Allah ya ce, "Wa ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman." Ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan za ku addu'a, ku kira Allah ko ku kira mai rahama.
Ku kira Allah da sunansa na Allah, ko ku kira shi mai da sunansa na Ar-Rahman. Allah ya ce kai duk wanda kuka kira a cikin sunayen Allah, walahul asma'ul husna, yana da sunaye masu kyau. Kenan ya halatta ki kira sunan Allah ki roƙe shi. Ya alimu allimni, kina son Allah ya baki ilimi, sai ki cikin sunayen Allah wanne ne yake da alaka da ilimi? Shine al-alim. Sai ki ce ya alimu, ki kira Allah da sunansa na me? Na mai ilimi. Sai ki ce allimni. Tubar ki so a karɓa, sai ki ga cikin sunayen Allah wanne ne yake da alaka da karɓar tuba? Shine tawwab. Sai ki ce ya tawwabu tub alayya, ya Allah mai karɓar tuba ka karɓi tuba na. Kina neman gafara, sai ga cikin sunan Allah wanne ne ke da alaka da gafara? Shine al-ghafur. Ya gafur igfirli, ya mai gafara ka gafarta mu. Arziki kike nema, cikin sunan Allah wanne ne yake da alaka da arziki? Shine ar-razzaq. Ya razzaqu warzuqni, ya Allah mai azartawa, ya Allah ka azarta ni. Shine ayyan mata da'u falahul asmaul husna. Amma idan sunan Allah kike ta kira kadai, bai ki addu'a ba. Da zaki ta kira sunan Allah, Allah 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 Allah, ke ta yi har ke amai, ba addu'a kike ba. Na'am, kin kira Allah, Allah ya ansa, me kike so a miki baki faɗa ba. Ba sai da kowa gane wannan. Na'am. Sai dai akwai ladubban da ake so ki lura da su, sai Allah ya karɓi addu'a ki da gaggawa. Shine fa'idan malamai su yi addu'a ne. Akwai ilimi da suke da shi ne na ladubban da ake so a bi wajen addu'a, da lokatai da ake so a yi addu'ar a ciki, da yanayin da ake so a yi addu'ar idan ana so Allah ya karɓi addu'a da gaggawa. Wannan shine abin da malaman bid'a ba sa koya wa mabiyansu. Su ake koya wa mabiyansu? Sai malaman sunna. Su za su koya miki ya zaki addu'ar a sunnanci Allah ya karɓe ta. Shi malamin bid'a shine director protocol na Allah, duk wani file da zai je gaban Ubangiji sai ya biyo ta ofishinsa. Malaman sunna ba haka suke ba. Su malaman sunna suna karantar da ku yaya addu'a take. Allah ya gafarta mana. Malamai suka ce idan zaki addu'a, to na farko ana so ki tsantsantar da addu'ar ga Allah madaukakin sarki, ki yi ta da ikhlasi. Ba kina yin addu'ar kina so ki yi barazana waɗanda ke zaune kusa da ke ba ne, su gane fa addu'o'i a wajen ki fa ke dinna fa da suke mai kallon hadarin kaza fa ba fa kamun kafa. To kin saba ka'idar aya da Allah ya fara karanta mana da ya ce fada'ullaha mukhlisina lahu dina walau karihal Kafirun.
kafirun.
Bayan wannan in zaki roki Allah, na so ki roki Allah da cikin tawali'u da kankan da kai. Qur'ani ya ce ud'u rabbakum tadarruan.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin.
Idan za ku roki Allah, ku roki Allah tadarruan da kankan da kai, wa kufiya, sannan ku roƙe shi a ɓoye, in ji Allah madaukakin sarki. Ba sai kin ɗaga murya kina ihu kamar duniya za ta tashi ba. Amma ya halatta a bayyanar da addu'a, musamman idan akwai waɗanda za su ce amin. Ma'ana amin shine Allahumma stajib, ya Allah ka ansa mana. Yanzu mai addu'ar yayi addu'a, mai cewa amin shi ma yayi me? Yayi addu'a. Ba sai da ku an gane wannan. Wannan abu ne mai kyau, ba laifi ba ne. Amma yayin da kike ganawa da Ubangiji kina addu'a ke kadai, to ki roƙe shi tadarruan wa kufiya. Bayan wannan ana son al-ilha fi du'a, naci a wajen addu'a. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son ƴan naci a wajen addu'a. Ana so ki naci, ki yi ta yi, kar ki daina, ki naci. Abu Hurairah ya ce in ina addu'a har gishirin miya sai na roki Allah. In na lissafa na lissafa in ce Allah gishirin miya ma a hada hada shi. Shi Allah idan kana roƙonsa sai ya ƙara son ka. Bambancin sa da ɗan adam, ɗan adam in kana roƙonsa sai ya tsane ka. Sai me?
Sai ya tsane ka.
Sai ya tsane ka. Allah fa kana roƙonsa yana ƙara son ka, yana ƙara ƙaunar ka. Shi yasa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ayat da Allah ya karanta mana. Allah ya ce ku kira ni zan ansa muku, ku roƙe ni zan ansa muku, inji Allah. Sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suka girman kai suka ƙi roƙona, inji Allah. Ibada a nan gurin shine roƙon Allah. Sai da kuluna jahannama dakirin, za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Kenan Allah in baki roƙe shi ba ma azaba zai maki, so yake ki roƙe shi ya baki.
Ƙwarai kuwa.
Sabanin ɗan adam, in kika matsa masa lamba da tambaye tambaye, ko mijinki ne wata nan sai ya kalle ki ya ce Talatu kina da matsala.
والله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب.
Wannan ba Qur'ani ne Allah rama ya karanta mana ba. Garwa ta ce Allah rama ya ja aya. Baiti ne karanta. Abinda baiti yake cewa shine shi Allah yakan yi fushi idan ba a roƙe shi ba. Amma shi ɗan adam a yayin da ake roƙon nasa da yake yin fushi. Ba sani ko an gane wannan. Allah ka gafarta mana. Na'am. Kenan ana buƙata ki nace ki rinka yin addu'a. Idan zaki addu'ar kuma ana buƙata ki daga hannunki sama. Ki daga hannu sama. Yana daga ladabin addu'a. An ruwaito daga sama da sahabban annabi sahabi 40 sallallahu alaihi wasallam. Annabi da zai addu'a yakan daga hannunsa sama. Saboda haka sai ki daga hannunki sama. Me yasa zaki daga? Inna Allaha ta'ala hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai karamci ne kuma Allah mai kunya ne. Allah yana jin kunyan bawa ya daga hannu ya roke shi har ya sauke hannun kuma zero ba tare da ya ansa mashi ba. Kenan zaki daga hannu sama yayin da zaki addu'a. Bayan daga hannu sama ana so ki kira Allah da rububiyarsa. Rabbana, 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 ko ya rab, ya rab, eh? Ko rabbi, rabbi. Idan zaki addu'a kika ce ya rab, ya rab sau uku, ko rabbana, rabbana sau uku, Allah da kansa zai yi magana. Me Allah zai ce? Allah zai ce samituka ya abdi fas'al tuta.
Na'am.
Allah zai ce na ji ka ya kai bawa na, tambaye ni duk abin da kake so in baka. Kenan kina so an sa addu'ar ki da gaugawa. Shi yasa za ku ga annabawa idan za su yi addu'a da wannan rububiyya suke makarewa. Annabi Adam da Hawwa qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Annabi Nuhu shi ma nan ya makare.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Kun ji shi ma annabi Nuhu ya ce rabbi ya Ubangiji, ya kira Allah da me? Da rububiyarsa. A annabi Isa shi ma san da ya roki Allah ya sauko musu da kabaki daga sama.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا.
تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Kun ji shi ma sai ce Allahumma rabbana, ya kira Allah madaukin sarki da mai da rububiyarsa. Haka Annabi Zakariya, wa Zakariya iz nada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Haka a cikin suratul Maryam yayi magana mai kama da wannan. Zikiru rahmatir rabbika.
كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Allahu akbar.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Dukkan annabawan Allah ya za su roki Allah yadda suke kenan. Shi yasa Imam Malik ya ji wani yana addu'a yana ya sayyidi ya sayyidi. Imam Malik ya ce laula qala ya rab kama qalatil anbiya. Me ya hana ce ya rab kamar yadda annabawa suka faɗa? Na'am. In zaki roki Allah madaukin sarki ana so ki rinka maimaita roƙon sau uku. Ki rinka maimaitawa sau uku, yana cikin al-ilha yayin da kake yin addu'a. Bayan wannan akwai abin da yafi wannan wahala, shine yayin da zaki addu'a da zama halal kika ci. Tufafinki kuɗin da halal aka saya, halal kika sha. Cin halal na daga abin da ke sa a karɓi addu'a da gaugawa. Shi yasa da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zan yi a riƙa karɓa addu'a ta ya Rasulullah? Sai ce adib mat'amak tujab da'awatu. Tsarkake ki abincin ka rinka cin halal, za a riƙa ansa addu'arka. Duk mai cin halal an fi karɓar addu'arsa da gaggawa, saboda ya ci me? Ya ci halal. Ai kun karanta summa zakara rajula yutilu safara ash'atha agabara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa guziya bil haram fa anna yustajabu li zalika. Duk sharuɗan addu'a ya cika. Ya roƙi Allah da tawali'u, domin an ce asha asa agabara, gashi cikin doguwar tafiya. Manzon Allah ya ce mutum uku Allah yana karɓa addu'a su. Du'aul walidi li waladihi, uba in yi wa ɗansa addu'a Allah yana karɓa. Wa du'aul mazlum, wanda aka zalunce shi in yi addu'a Allah yana karɓa. Sai manzo Allah ya ce wal musafir, haka matafi idan yi addu'a Allah yana me? Yana karɓa. Ko ga ladabi guda biyu sun shiga. Ya mudu yadayhi ila sama, ya daga hannunsa zuwa sama, ladabi nawa? Shi ma wani ladabi ya ƙara shiga, yana cewa ya rabbi ya rab. Nan ma ya ƙara cika wani ladabi, ya kira Allah da rububiyarsa. Duk sharuɗan an sa masa addu'a sun cika, amma ina aka samu matsala? Wa mad'umuhu haram, abincinsa haramu. Wa mashrabuhu haram, abin shansa haram. Wa malbasuhu haram, tufafinsa haram. Wa guziya bil haram, da haram aka ce da shi har ya girma. Manzo Allah ce fa annabi sajabu li zalik, ta kaga za an sa masa addu'a sa bayan yayi dubu dubu da haramu. Kenan ne santa haram yana daga abin da yake sa Allah ya karɓi addu'ar wa? Allah ya karɓi addu'ar bawa. Allah ka karɓi addu'ar mu baki da.
Amin.
Sannan abu na gaba da ke da muhimmanci, zaki addu'a ki roki Allah kina ji a ranki tabbas Allah zai karɓa. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah alhali a cikin ranku Kuna ji tabbas Allah zai karɓa. Ba na cewa addu'a, to addu'a nan kullum mun yi, mun yi shiru, muka muna jin tamu ba a karɓa, to ba za a karɓi taki ba. Ki addu'a da yaƙinin garanti Allah ya karɓa. Irin wannan addu'a Allah yake karɓa. Bayan wannan kuma kada ki gaugawa. Menene gaugawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce na roƙa, na roƙa, na roƙa, shiru. To ba mu san yadda abin yake ba, mu dai mun roƙa, mun roƙa, shiru. To kin rinka jin shiru kenan. Duk sanda kike addu'a ba ta faɗi ƙasa banza. Ba ta faɗuwa ƙasa banza, addu'a ba ta faɗuwa ba. Ɗayan biyu ko ɗayan uku. Ko dai abin da kike son na Allah ya baki. Ya Allah ka bar miliyan 50, Allah ya ce ga miliyan 50. An zauna lafiya? Abin da kika roƙa shi aka baki. Ko kuma za ki roƙi Allah, Allah ka bani miliyan 50, Allah ya ce to na ansa addu'a ki zan baki. Ga ko miliyan 50 ɗin tana nan, amma akwai matsala. A ƙaddara da na yi a wannan satin, wani ɗan akori kura zai buge ki kina kan ƴar ƙaramar motar kenan. Za ki karye a hannu, ki karye a ƙafa, ki karye a wuya. Za ki shekara 2 da rabi a kwance kan gadon asibiti, sannan ki ƙara shekara 7 a kan wheelchair. To idan na baki miliyan 50, wannan ƙaddara ta same ki, ai miliyan 50 ɗin ba za ki ji daɗin ta ba. To maimakon in baki miliyan 50, bari in amfani da wannan addu'a taki in tare miki wannan ƙaddara wacce ke baki san da ita ba. Sai Allah ya ɗauko addu'a ki sai ya tare wannan ƙaddara. Eh? Kamin ki so inda za ku yi karo da ɗan tifa sai motar ki ta faci. Kina ta surutu. Yanzu haka za ka samu yara na ne marasa jin magana suka sace mun taya. A'a, Allah ya dakatar da ke ne sai ɗan tifa ya wuce. Kawai ki ci gaba da harkokin ki, lafiya ki kalau, amma kuma ke kina ta fushi da Allah cewa ki roƙi abu Allah bai baki ba. Bai Allah baki san masifar da aka tare miki ba. Hanya ta uku da Allah yake karɓar addu'a. Ya Allah ba ni miliyan 50, Allah ya ce na ansa addu'ar ki. Ga ko miliyan 50 ɗin. Amma da in baki wannan miliyan 50, a ilimi na na gaibi, na sani ranar tashin alkiyama idan aka hisabi, ladarki za ta kasa da kilo 50. Maimakon in baki wannan miliyan 50, ki je ladarki ta kasa ki tafi wuta. Bari in hana ki miliyan 50 ne, addu'a ta ke mai da ita lada, lada kuma wacce ta kai yawan kilo 50 in aje, ran tashin alkiyama idan ladarki ta kasa sai in cika miki da wannan ki wuce aljanna. Bari in miki wannan. Da Allah da miliyan 50 da a cika mata lada tafi aljanna, wanne yafi? A cika mata lada tafi aljanna. Idan kuma Hajara ana ta kumbura baki, ni dai Allah nan ban gane ba, mun roƙa, mun roƙa, shiru. Wace miki shiru ne? Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon ci gaba da roƙonka. Sai Allah ya ce mai a gaba, Modibo.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Allah ya ce rafi'ud darajati. Allah shine mai madaukake daraja. Ba wai Allah shine mai daga darajar mutane ba. Na'am, shine mai daga darajar mutane. Amma ita ayar yanzu tana faɗa maki ma wane ne Allah ne. Shi Allah da kansa shine mai madaukake daraja. Shine rafi'ud darajat. Bayan wannan zul arsh, Allah shine mai al'arshi. Duk duniya banda Allah sama da ƙasa ke da al'arshi? Ba mai al'arshi sai Allah.
Ita al'arshin Ubangiji, wato girman nata ya wuce hankalin ɗan adam. Ba irin gadon sarautar sarakunan duniya ba ne. Ko ga wannan duniyar da muke ciki gaba ɗayanta, duk duniyar nan idan aka ɗauke ta aka jefa a cikin sama ta ɗaya, to an ce ki nemo inda ta faɗa, an haɗa ki da aiki, saboda girman sama ta ɗaya. Idan aka haɗa ta da sama ta ɗayan aka jefa sama ta biyu, aka ce ki nemo inda suka faɗa, aiki ya same ki. Idan aka haɗa ta ɗaya da ta biyu aka wurga a sama ta uku, haka ne har zuwa sama ta bakwai. To da sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai, dukkan su da za a tattara su a wurga cikin al'arshin Ubangiji, kamar ki ɗauki taro ki jefa cikin daji. In an ce ki gano shi, aiki ya same ki ko bai same ki ba? To haka su kuma gaba ɗayan an ɗauke su aka jefa cikin kursiyin Ubangiji.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Shi yasa Allah ya ce kursiyunsa ta yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce zul arsh, Allah shine mai al'arshi. Yulqir ruha, yana aiko da wahayi. Wahayi shine ar-ruh, rai na gaskiya. Me yasa wahayi ya zama rai na gaskiya? Domin shi ke rayar da mutane. Ita wannan duniyar kashe zuciya da imanin mutane take yi. Me zai rayar da zuciyar mutane ya rayar da imanin su? Shine wahayi. Shine yulqir ruha. Allah yana saukar da wahayi alaman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayansa. Allah ya bashi appointment ya zama annabi, li yunzira yawma talaq, domin yayi gargaɗin ranar gamuwa, ita ce ranar tashi alkiyama. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Na'am.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah rama, maimaita mana wannan aya.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Na'am.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Ku saurara, Allah yana magana. Yawma hum barizuna.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Na'am.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد
Wahidil qahhar. Allahu akbar. Allah ya ce yau a wannan rana hum barizun, za ka ga mutane duk waɗanda ke cikin kabari sun fi fito, ga sunan a zube a bayyana a waje. Kowa ya fito daga cikin kabari. Wani ya yi shekara 1000 a kabari, wani shekara 2000, wani 3000, wani 5000, kowa gwargwadon lokacin da ya mutu. Amma yanzu an girgiza ƙasa, an ce ta fito da duk abin da ke cikinta. Wa akhrajatil ardu asqalaha, duk nauyin da ke cikin ƙasa, ƙasa ta wurgo shi waje.
Na'am.
An huje da kuwa. Shine yawmahum barizun. A wannan rana za ka ga mutane ga sunan a bayyane, duk inda ka duba kamar farin dango dan adam ne ke fitowa daga ƙasa. Allah ce la yakfa ala Allahi minhum shay. Duk yawan sun nan babu wani abu daga gare su da zai buya wa Allah. To yanzu an yi general assembly na mutanen duniya gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce da za a general assembly ne shine mu ƴan adam mu za a fara tarawa. In aka tara mu sai a kawo dabbobi sai a kewaye mu da su, sai a kawo aljanu sai a kewaye dabbobi da su, sai a sauko da mala'ikun sama ta ɗaya sai su kewaye aljanu, sai a sauko da mala'ikun sama ta biyu sai su kewaye na sama ta ɗaya. Haka za a yi ta yi har a sauko da mala'ikun sama ta bakwai su kewaye Mala'ikun sama ta shida. Mu 'yan adam muna ina? Muna tsakiya. A lokacin da Allah zai wata magana za ta tsinka wa kowa zuciya. Ya ma'ashar jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Na'am.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah zai ce ya ma'ashar jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, in istata'tum, har za ku iya, an tanfuzu
من أقطار
min aqdari samawati wal ard, in za ku iya ku gudu ku tsallaka daga sassanin sama da ƙasa, wani cikin ku yana ga akwai inda zai iya zuwa, fanfuzu, to ku kama hanya. Ina za mu iya zuwa da wayannan mala'iku kewaye da mu gaba ɗaya? Sai bayan an yi wannan ne kamin lokacin da za a fara hisabi. To sanda aka yi wannan general assembly gaba ɗaya, duk duniya kowa na nan, hadda ke, eh, hadda ke, hadda ni, eh, hadda ni, hadda alarama, hadda alarama, kowa na wuri. Gwamnoni, shugabannin ƙasashen duniya, duk an hallara, manyan sarakuna. Sai Allah ya tambaya ce limanil mulku yau? Wai ina tambaya mutanen duniya gaba ɗaya, mulki yau a hannun wa yake? Shiru, ba wanda ya daga hannu. Limanil mulku yau? Limanil mulku yau? Allah yana tambaya, kowa ya yi shiru, an rasa mai magana. Allah sai ba zatin Allah sai ba kansa ansa da kansa, sai ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki a yau yana hannun Allah ɗaya ɗaya mai rinjaye. Allah ka gafarta mana. Na'am. Sai mai Allah alarama.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce al-yawma, a wannan rana, tujza kullu nafsin, za a saka kawo kowace rai bima kasabat, da abin da ta aikata. La zulma al-yawm, babu zalunci a wannan rana, yaji Allah. Allah ya riga ya haramta wa kansa zalunci, ba zai zalunci kowa ba. Inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, mai gaugawar hisabi ne. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Sai ce me?
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Sai ce me?
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Na'am.
إن الله هو السميع البصير.
Ana rama ba mu wa'annan ayoyin one after another.
نعم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Mun ji wannan ayar, ana rama.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Allah ya ce wa anzirhum, ka gargade su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Yawmal azifati, ranar da makusanciya wacce ta riga ta kusanto. Wace rana ce makusanciya wacce ta kusanto? Ita ce ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Shine wa anzirhum yawmal azifati. A wannan rana idil qulubu ladal hanajiri kazimin. Za ga dan adam saboda tsananin tsoro zuciyarsa har ta zo makoshi kamar za ta faɗo ƙasa. Sai Allah ya ce ma lizalimina min hamimin wala shafi'in yuta.
من حميم ولا
Azzalumai a wannan rana ba su da hamim. Wane ne hamim? Hamim shine masoyinka wanda in ka shiga matsala zai iya kasa bacci saboda halin da kai kake ciki. Shi bai da matsala, kai ke da matsalar, amma a sanadiyar matsalar ka zai iya kasa bacci. Wannan shi ake cewa hamim. Allah ya ce to ba su da masoyin da zai iya kasa bacci saboda su. Wala shafi, sannan ba su da wanda zai zo ceton sojan Allah, ba mai iya ceton azalumai a wannan ranar. Yuɗa, wanda in ya zo ceton za a masa da'a ba shi ceton, babu wannan a gare su, in ji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya ce ya alamu kha'inatal a'yun. Allah ya san ido mai ha'inci, ido mai ha'inci. Akwai ido munafaka. Idan ana so za a yi zuɗan wata, ko za a mata dariya, ko za a mata izgili, ko za a nuna ita ba kowa ba ce, sai ga wannan ta karkato ido, wannan ta karkato, an ɗan haɗa ido haka, an yi wani ƙilu-ƙilu, sai a ɗan haɗa da ta bazawarar dariya, sai a ɗan tafa haka. Akwai wani tafi na shigantaka da mata ke yi, sai wani ta ɗan miƙo haka, sai a ɗan dunguri hannu. To ita wannan fa an riga an gama da ita kenan. Wannan munafikin ido kenan. Ba zan manta ba, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo, kamin iso manzo Allah ya kalli sahabbai ce wannan mutumin yana da matsala, kun ji halin da yake ciki. Da ya iso manzo Allah sai ya karɓe shi, ya girmama shi. Bayan an gama ya tafi, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ka ce mutumin ne yana da matsala kuma ka girmama shi. Sai manzo Allah ya ce ai mafi sharrin mutane shine wanda aka girmama shi domin tsoron sharrinsa. Akwai wanda ana girmama shi ne ba dan ana ganin girmansa ba, sai dan ana tsoron sharrinsa, saboda wannan aka masa. Ya ce to me yasa da ya zo ba ku ɗauki mataki a kan shi ba? Suka ce ya Rasulullah, ai ba mu san kana so a ɗauka ba, da tuni mun ɗauka. Me yasa baka ɗan kyafta mana ido haka na ba, ka ɗan kyafta mana ido haka, sai mu gane kana so mu sare kansa, nan take za mu sare kansa. Sai manzo Allah ya ce ai ba za ta taɓa samun annabin Allah kuma ya zama yana da maha'inciyar ido ba. Duk annabi bai da irin wannan idon, irin wannan kallon da ake, wannan ta ɗan hararo, wannan ta ɗan hararo, sai a ɗan yi kalli shi, a ɗan yi zumbutu da baki, sai a fashe da dariya dan ana so a cutar da ita. Wannan ɗabi'a ce ta shedan, ba ta zo ne a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai alarama.
وما تخفي الصدور.
Ya alamu kainatal a'yun. Bayan Allah ya san idanu maha'inciya, wa ma tukhfi sudur, sannan Allah ya san abin da kira za su ɓoye. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Inna Allah
إن الله هو السميع البصير.
Allah ya ce wallahu yaqdi bil haqq. Allah yana yin hukunci da gaskiya, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Allah da gaskiya yake hukunci, babu zalunci a cikin hukuncin Allah. Amma wallazina yad'una min dunihi, waɗannan da suke kira suke bauta kuma bayan Allah, la yaqduna bi shay, ba sa iya hukunta komai, da su da banza wasu ɗaya ubansu ɗaya. Inna Allah, lalle Allah kuwa sami'ul basir, shine mai ji kuma shine mai gani. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Na'am.
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Allahu akbar. Ana rama mai tambaita mana wannan aya.
Awalam yasiru fil ardi.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba za su tafiya ne a cikin ƙasa ba? Fa yanzuru, su ga kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su suka saba wa Allah madaukakin sarki, Allah ya halakar da su. Su yi tafiya mana su ga inda aka halakar da Adawa, su je Madinatu Sale su ga inda aka halakar da Samudawa, su je mana a bayan ƙasa su ga inda mutanen Annabi Lutu aka cicciɓe su, aka ɗaga sama, aka musu upside down, yadda mai waina take sa salme ta ɗauki waina ta ɗan jefa shi sama ya juya sannan ta buga. Haka Allah maɗaukin sarki ya sa mala'iku suka yi musu. Su zagaye duniya mana su gano wannan, inji Allah maɗaukin sarki. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim. Sai Allah ya ce mai alarama.
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم.
Allah ya ce kanu hum ashaddu quwwatan, ashadda quwwatan. Su waɗancan kafiran da suka wuce sun kasance sun fi kafiran yanzu ƙarfi. A kafiran yanzu akwai mai ƙarfin Adawa?
Na.
Yau mun taɓa maganin ba'adi in ban da wani lokaci a littattafan koyon turanci na firamare ne ko na junior secondary school ne, akwai wani Gulliver's Travel, inda Gulliver wajen yawon sai je ga wani inda wasu sun guma sun guma kati suke. To su ma ba su kai Adawa ba. Allah ya ce to waɗancan ɗin kafiran na da sun fi kafiran na yanzu ƙarfi, in ji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce me?
وآثارا في الأرض.
Wa asaran fil ardi, sannan da gurabu a bayan ƙasa. Su waɗancan na da irin gine-gine da suka yi da irin aikace-aikace da suke a nan duniya. Ai kuna zuwa Egypt ko ana zuwa
Abul Hawl.
Ko pyramids, pyramids wannan.
Al-Ahram.
Al-Ahram. Mutane ne suke wannan gine-ginen fa. Kuma wannan block-block ɗin daga wata duniya aka dinga ɗauko shi ana kawo a wurin, ba wurin aka yi block ɗin ba. Haka za a yi taron dangi a ɗauko a kawo. Turawan duniya ma sun zo sun gagara gane irin technology da aka yi amfani da shi aka yi waɗannan gine-ginen, ko mutane ne suka yi. Amma Allah ya ce fa ma gana anhum ma kanu yaksubun.
فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Duk da wannan ƙarfi da suke da shi, Allah ya ce fa akazahum Allahu bi dhunubihim. Allah sai da ya kama su da zunubin su, ya ji Allah. Ba su gagari Allah ba.
Na'am.
Adawa da Samudawa, sanda za a halakar da Samudawa, mala'ika ne fa kawai aka turo aka ce yayi ihu, yayi kururuwa a garin. Kawai mala'ikan yayi kururuwa, wannan ƙarar saboda tsananinta duk garin ba wanda bai mutu ba sai wanda Allah ya tsallaka. Su sun ɗauka wai zuwa za a yi a karama da su a yi dambe. Adawa gani suke Allah bai wata halitta mai ƙarfi kamar su ba.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Allah adadin ma ya tafi suratul Fussilat. Daidai ne.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Me Allah ya musu, alarama?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Adawa bayan sun yi girman kai a bayan ƙasa, har cika baki suke yi. Za ka ce Allah zai halakar da su, suka tuntsire dariya, suka ce waye Allah zai turo ya halakar da mu? Man ashaddu minna quwwa, sama da ƙasa wake da ƙarfi irin namu? Ka ji barazana. Allah ya ce awalam yarau, shin ba sa gani annallaha allazi khalaqahum, Allah da ya halice su ya ba su wannan ƙarfin, huwa ashaddu minhum quwwatan, yafi su ƙarfi. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yashhadun, suka ci gaba da jayayya da ayoyin mu. Iska Allah ya turo musu. Idan iska ta sungumi ba'ade ta yi sararin samaniya da shi, daga can sama ne za ta ɓaɓɓalle kafaɗunsa, ta ɓalle masa wuya, ta ɓalle awaza, ta ɓalle cinyoyi, ta zubo da shi kamar gutsatsararrun itace da aka sara, aka faskara, aka daddatsa, haka za ta zubo da shi daga sararin samaniya. Ashe babu wanda ya fi ƙarfin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa atharan fil ardi fa akazahumullahu bi dhunubihim. Sai Allah ya ce me?
ما كان لهم من الله.
Wa ma kana lahum min Allah min waq. Ba su samu wani wanda zai iya zuwa ya tseratar da su, ya kare su, ya hana azab Allah ya azabtar da su ba. Ya ku bayan Allah, rufin asirin mu shine mu bi Allah, mu bauta wa Allah. To balle ma ke tsurun da ke ciwon kai kawai Allah zai dora miki, ki kwana kina nishi a gida, ya hana kowa bacci. Allah ma ki ƙwace shi daga duk mutanen anguwa, ki ce naki ne ke kadai. Wayo Allah da wayo Allah ke kadai, ka je ire da hankali. Ciwon kai kawai ba. Ɗazu kuma ita ce ake ta wani fiki-fiki da ido, ana wani shishimfiɗa lefaya, ana wani babbaza capacity, tana jin kamar babu kamar ta. Yanzu ga lokaci dai ta zama abin tausayi. Allah ya gafarta mana. Ana nuna mana lokaci yayi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai aka mana tambayoyi gobe da ina ganin kaman babu time da tambayoyi za su iya shiga. In Allah ya kai mu gobe sai a.